شاب حكيم، الله يبارك فيك، تقبل الله جهوداتكم، نحبكم في الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Cike da farin ciki da ƙaddarawa Allah, wanda abin da muka tsara daban, abin da Allah ya riga ya tabbata shi ke tabbata. Wani dalili ya kawo ni, kuma dama ina zuwa wannan masallaci, Allah shi gafarta malam. Yau ne sai na shigo nan. Wasu darussan in ba naka ba nakan dan zo gaba, to nakan ji nauyi a bani wannan dama wacce take zuwa, saboda kowane lokaci akan jira shi ya zo. Sheikh Professor Isa Ali Pantami mutumin kirki ne, Allah ya saka masa da alheri. Ban so in yabe shi a gabansa ba, saboda yana daga cikin malaman da suka shajja a kowane irin matashi masoyin sunna, saboda Allah ya mai kyauta guda biyu. Ya mai kyauta ta yalwar ƙirji, wacce ko Annabi Musa da zai je gana da Fir'auna sai dai roki Allah ya yalwata kirjinsa. Idan Allah bai baka yalwar ƙirji ba, ba za ka iya tunkara kowace irin matsala ba. To kuma Allah ya mai ni'imar da ake wa dan adam a duniya. Abin da ya rige ma da malam, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Malam, ina maka addu'a, akwai wasu burika da mu muke da su a kanka. Kaga Professor Isa Ali Pantami, mun sha haɗuwa da shi a Makka da Madina. Akwai lokacin da muke tafiya da su Malam Murtala na Malam Albani da su amini na Malam Aule Mai Shago. To amma saboda yanayin aiki, in kana son mutum ko baka gan shi baka mai fatan alheri. Allah ya ce: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin." Da abin da zaka samu da wanda zan samu, duk duniya ba wanda zai hana, don yana rubuce a cikin abin da Allah ya rubuta. Ba wani abu da ke yawo a bayan ƙasa, ko mutum ko dabba ko tsuntsu ko ƙwaro, ko muna ganin shi ko ba ma ganin shi, face Allah ya mai boca arzikinsa. To malam, akwai matakin da ka taka, ba kowa Allah ya ba wannan dama ba, kuma mun ji daɗi. Kuma a Najeriya dai, ba ma Najeriya ba, ita tsarin rayuwa ba yadda za a ce sai ka yi ma kowa daidai. Mu ma ba ma son a ce kowa ka taru a ce kowa sai ya yabe mu. To amma malam, muna maka fatan Allah ya kai ka mu inda muke so ka karasa. Kuma ɗaliban malam mu kenan gabaki ɗaya, Allah ka sa babu rabon wutar jahannama cikin mu. Allah ya ce: "Alam yarau ila dairi musakhkharatin fi jawi sama." Baka kallo ne zuwa ga tsuntsu? Allah ya hore shi ya tafiya sararin samaniya. Saboda baya sai da Allah ya gama yadda ya halicci dan adam, baya ji lokacin, bai san gani ba sai da aka bashi, bai san fahimta ba, amma sai Allah ya hore mu tsuntsu, in ma hadari ya taso sai ya tsallake shi. Allah ya ce: "Ma yumsikuhunna illa Allah." Ba wanda ya isa riƙe tsuntsun a sama sai Allah. To malam, Allah ya hore mishi magana da kowane irin ɓangare na zamani, ya magana a cikin ladabi, cikin addini. Wallahi malam, ina son ka, kuma ban taɓa tsammanin za mu haɗu ba. Gwamnan Katsina ya gaya min wata magana, ya ce baya taɓa samun karatuka na ba sai wajen wani. In na faɗe shi, malam, ka san shi din Najeriya. Ya ce kullum bawan Allah na magana ka yake min, Malam Aliyu, amma bai taɓa ganin ka ba. Kuma mutumin har ya koma zuwa ga Allah ba mu haɗu ba, sai dai ina fatan mu haɗu filin kiyama a inu alƙarshen tashi kiyama. Abin da ya sa abubuwan da su malam suke koya mana, mutane uku suna buƙatar ladabi da biyayya, suna buƙatar respect cikin al'umma. Mai karantar da da'awa yana da buƙatar ya zanto mai kamun kai. Ba kowane wuri mai da'awa yake zama ba ya sha shayi ya fira, ba kowane falo mai da'awa ke zuwa ya zauna a buɗe mai flask, a buɗe mai irin shinkafa nan ta malam ba. Ka san wata shinkafa, malam, kamar za ta yi kalmar shahada. To mai da'awa yana buƙatar ya samu dogaro da kansa. Abin da nake son ambata mana, sannan shi mai da'awa, in ka ga malami ya zama sakare cikin al'umma, wallahi ba malami ba ne. Ibrahimu Taimi na cewa idan ka ga malami bai wa'azi ba, da ka kalle kawai kaga karatu. Saboda in ka kama kanka, yaran da suke rashin kunya anguwa kuma ko ta ba suka kunna za su ce ga malami ya fito za shi masallaci. Amma idan malami ya zama sakare, sai sun gan shi ma za su ce ba ni taban nan ba ta wuta. Malam, wannan na farko kenan. Mai mukami da matsayi na sarauta ko mulki na da buƙatar kamun kai da natsuwa, da ya lalace ya kashe al'umma. Haka mai kuɗi yana da buƙatar ya yi amfani da dukiyar shi ya mai da wanda suke adawa da shi su zanto masoyansa. To daga ƙarshe, abin da malam ya karantar da mu, nake so mana bayani akan abin da na ji daɗi. Imamu na Malik, Allah ya masa rahama, ya ce mun waye gari a garin Madina, mun tadda wasu mutane suna da mugun tabo a jikinsu. In aka ce tabo, za ka iya samun mutumin arziki amma ubansa ya yi iskanci. Ku yi haƙuri da kalmar da na faɗa. Ko a ce a'a, wani ai babban mutum ne, amma he's nobody from nowhere, amma gashi Allah ya ɗaga shi. Dan Allah shi in ya tashi azabta ba shawara yake ba, Allah ba kamfani ba ne. To Maliku ya ce da ƴaƴansu suka kama bakinsu har suka mutu, sai suka mutu a matsayin manyan mutane masu daraja da mutunci.
Ya ce mun wayi gari a garin Madina mun tadda wasu mutane, mutanen arziki a asalin iyayensu. Ya ce da suka saki bakin su wajen zagin jama'a, ya ce babu wanda ya mutu sai da Allah ya mai tumbur, ya tona mai asiri, sai da ya tafka abin kunya da zai ba mu 'ya'yansa abin misali. To malam ya faɗi wata magana, mu ma da muke yara, wallahi akwai wanda lokacin da na fara wa'azi ma ba a haife su ba. Amma idan yaro ya zauna yana magana, jin shi yake inda ka san Imamu Aliyu dan Abi Talib haka yake jin kansa. Ba san abin da suke ba, malam. To Najeriya muna cikin wani hadari, malam. Ka san Bahaushe na cewa idan mutum ya yi hatsarin akan keke, sai a ce Allah ya sa bai kuje ba.
Bai kuje ba.
Idan ya faɗa a mashin, sai a ce Allah ya sa bai kare ba.
Haka ne.
Idan ya faɗa a mota, sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. Idan suka yi hadarin jirgin sama, sai a ce Allah ya sa a ga gawarsa. To waɗannan mutanen haka suke tafiya, malam. Ina mana addu'a, wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Malam, Allah ya tsare maka mutuncinka, Allah ya tsare maka mutuncinka. Wannan zaman da muka yi da malam, ko a mafarki ban taɓa tsammanin za mu zauna da shi haka. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya sanya min ƙaunarsu, amma kuma ban taɓa ajiye a zuciyata ba. Na san Allah in ya rubuta zai faru, mu haɗu mu gaisa, zan ji daɗi. Saboda mu abin da muka tashi muka tarar da shi shine mun tadda iyayenmu suna mutunta mutane. Kuma malam ya faɗa, mun yi karatu a wajen mutane masu ladabi. Amma idan kai karatu a wajen waɗannan mutanen, wato malam, ai sun ma girme 'yan tasha, malam. Wallahi malam, waɗannan masu neman followers ɗin, malam, matsala ta ɓaci. Ka ga mutum kowa ya ɗan samu 'yar babba waya shi ta 135,000, ya samu ɗan wannan tripod ɗin, ya ɗan samu ɗaki da ɗan hasken shi, sai ya shiga, malam, sai ya rusa abin da aka yi shekara 6,000 Ana gina shi tun ma kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ana gina shi.
Sai ya shiga can annabawan da Allah ya turo banu Isra'ila, ya gyara a cikin su. Kuma da zaka bashi bashi, wallahi malam, zaka yi mamakin sa. Da zaka ji tsakanin shi da matar shi, ba za ka kuma karɓar da awarsa. Saboda haka ni ina mana addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Kuma malam, Allah ya maka tsawon kwana, kamar yadda Anas dan Malik ya amfani mutane ya daɗe. Malam, Allah ya sa ba za ka mutu da wuri ba. Ka san shi dama malam ga tsafta. Ni inda malam ke burge ni kenan wallahi. Kuma naji an ce ita yaya ta ita ke karya mai hula, ta ce baby, ya ce da ka san malam ma baby ake ce mai a gida. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyayenmu da suka haife mu, suka rene mu, suka yi mana tarbiyya, Allah ka yafe musu. Malamanmu na karantarwa, Allah ka yi musu gafara. Shugabanninmu, Allah ka dora su akan daidai. Ƴaƴan da muke haihuwa, Allah ka yi musu albarka. Matanmu na aure, Allah ka ƙara musu haƙuri da mu. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin amana akai. Allah kada ka bari mu ji kunya a nan duniya, Allah ka bari mu ji kunya lahira. Allah ka tausaya mana a cikin ayyukan da muke yi. Allah, muna kuskure da safe, muna yi da rana, muna yi da yamma, muna yi da daddare, wani lokaci cikin ganganci Allah, wani lokaci muna sana Allah, wani lokaci abin ya fi ƙarfin mu. Allah, gafara ka tafi laifin mu yawa, Allah ka yafe mana. Allah ka bari mu ji kunya ranar hisabi. Allah kada ka kunyata mu ran da kake kunyata bayin da basu bi ka baya Allah. Allah kada ka kama mu da laifin wawayen da suke cikin mu. Allah, ga zaɓe ya fuskanto, Ubangiji Allah ka haɗa zukatan mu akan gaskiya. Allah kada ka bari mu zaɓi ƙwarin wake. Allah Ubangiji, kada ka jarabe mu da ƙauna waɗanda ba sa ƙaunar mu. Allah kada ka ɗora mu waɗanda za su rusa mu. Ya Ubangiji Allah, ka ɗora mu waɗanda muke son suke son mu. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon goyon bayan masu kishin addini. Ya Allah, kakka bari mu takaici, mu yi nadama Allah. Allah, wannan baƙar wahala da muke sha, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah kada ka sa wannan masifa ta ga bayan mu. Ya Allah, ka mai da ita labari a gare mu. Ya Allah, ka sa ƙarshen mu babu wahala. Allah, wanda ke zaune a nan da wanda baya nan, da masoyanmu da iyayenmu, duk mai bukatu Allah ka biya masa, duk mai damuwa Allah ka ɗauke masa. Allah, ga bawanka da muke zuwa sauraron karatunsa, Allah ka kula da lamarinsa, Allah ka tausaya masa, Allah ka jibinci lamarinsa. Allah, akwai bukatunmu a kansa, Ubangiji Allah ka biya mana. Allah, ba a tilasta maka, ana roƙonka ya Ubangiji ka sauƙaƙa mana. Allah, mu muna kamun kafa da soyayya da muke wa annabin rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tausaya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kun ji maganganun hikiman da nake fara ko? Kun ji ko? To shi kenan. Ko clip din malam ne a gidana, idan iyali za su ce, "To ga malam ɗin nan, bari mu ji hikimarsa kuma wacce ce yau." Ita hikima ana samun ta a bakin malam matuƙa da gaske. Allah ya ƙara maka hikima, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, bukatu na alkhairi Allah ya biya, sharri Allah ya tunkuɗe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.